Assalamu alaikum, muna muku barka da zuwa sabuwar tashar mu. Idan wannan ne zuwanki na farko ko zuwanka na farko, ku danna mana subscribe, sannan ku yi mana alamar ƙararrawa domin samun ingantattun littattafanmu da zarar mun ɗora. Sannan ku yi mana comment, ku yi sharing, ku yi liking. Mun gode, ba don mu ba don Allah a daure a danna mana subscribe don Allah, mun gode. Bismillahirrahmanirrahim. Yaro da Sha'awa episode 7. Zamewa kan gadon ta yi tare da kife kanta cikin filo, ta saki kuka mai tsuma rai. Tana kukan ne har numfashinta na fisga. Gwaggo Zara ya ce ta matso kanta, cikin sanyi ta ce, "Haba Khadija, aure fa aka yi muku, ba zaman banza ba. Muhammad fa ɗan uwanki ne. Shin akwai abin da baki sani ba ne a yanzu ba? Abin da ya rage face ki yi biyayya ga Allah da manzonsa, sai kuma ki yi wa iyayenki da mijinki. Ki yi wa mijinki biyayya." Maganar Gwaggo Zara ƙara sa ta kuka ta yi, don ji take kamar wuta take watsa mata in ta ce wai Muhammad mijinta ne. Tuni fuskarta ta zame ta yi jajir, idonta duk sun kumbura. Lokaci ɗaya muryarta ta dusashe har sautin kukan bai fita sosai. Ayya Aisha ma sai kallonta ta yi ta sharewa, don ta san ba a yi wa 'yar uwarta adalci ba. Anti Raihana dama mai sanyi ce da tausayi. 'Yan uwanta zama gefenta ta yi ta ce, "Ayya Khadija, ki bar kukan nan haka, zai cutar da ke. Aure ne fa an riga da an ɗaura, ba mu da wani abin yi a kai. Ni na fahimce ki, ki yi haƙuri da abin da mami ta ce miki, insha Allah ita ma za ta fahimta." Kanta ta ɗago cikin muryar kuka ta ce, "Na tsani Muhammad, bana ƙaunar shi saboda ya cuce ni, ya min ƙarya, sannan ya haɗa min sharri." Fatima da ke tsaye gefe, cikin jin zafin furucin da ta yi na cewa ta tsani Muhammad, ta ɗan ja tsaki tare da cewa, "To sai me in kin tsane shi? In kin tsane shi mana, ai uwarsa da mu kanmu muna son shi." Tana kaiwa nan ta fice abinta. Anti ce ta bi ta da ido cikin mamaki, sannan ta kalli Gwaggo Zara ta ce, "Ni tsoro na ji kar auren nan ya haddasa mana fitina a family." Miƙewa Gwaggo Zara ta yi cikin cewa, "Insha Allah sai alkhairi." Shi kuwa Muhammad a ƙofar gida, hatta ya Auwal mamaki ya ringa yi yana bin ƙanin nashi da ido, shi da zugar abokan shi. Shi dai ya bar batun auren Khadija tun ran da iyayen Nazar suka zo, Abba ya ce musu ya mata miji. Sannan ya ba su haƙuri. A ce dama Muhammad, ashe dama Muhammad ne mijin. Shi kuwa Muhammad yau ita ce ranar farin cikinsa. Gaba ɗaya bakin shi ya kasa rufuwa, gashi ya yi fita ta alfarma, ya fito a Muhammad on top. Manyan kaya ya saka, har da gyare shaddarsa ce 'yar asali kalan sararin samaniya, sannan ya sa hula fara, sai takalmi shi ma fari, sai agogon diamond da ke maƙale a hannun shi. Farar fatarsa ta taimaka wurin fidda shi, ganin kanshi nan duk ya kwanto ta ƙeyarsa. Sai ƙamshi yake zubawa, yana taku cikin ƙasaita, sai fatan alkhairi ake mai, hatta manyan mutane sai miƙa musu hannu suna mai addu'ar Allah ya taya shi riƙo. A ɗayan gefen zuciyarsa kuwa cike take da fargaba bayan Khadija za ta ya za a yi Khadija ta tsinkayi zancen nan, sannan ta ya za ta fahimce shi, ko me za ta ce da shi. A hankali kuma sai ya ji sanyi in ya tuna yadda suka shaƙu. A ganin shi ba za ta yi wuyar fahimtarsa ba. Da ƙyar ya samu ya zullewa abokan shi, sannan ya nufi cikin gida amsa kiran Abba. A falon shi ya same su kusan gaba ɗayansu ya suna zaune a falon. Gaban Abban shi ya zauna. Cikin kula Abba ya gyaran murya tare da cewa, "Alhamdulillah, yau Allah ya sa an ɗaura auren Amira da Amir, sannan kuma an ɗaura auren Muhammad da Khadija, wanda na san ƙani ne daga cikin ku kuma kun san shi. Abinda nake so ku fahimta shine aure nufi ne na Allah. Haka Allah ya tsara auren tsakanin Muhammad da Khadija, ba yin mu ba ne, yin Allah ne." Gaba ɗaya shiru suka yi, sai Awwal ne ya ɗan kalli mahaifin nashi tare da cewa, "To Allah dai ya kyauta." Amin suka amsa baki ɗaya. Mami ce ta kalli Muhammad ɗin cikin haɗe fuska ta ce, "Muhammad, a matsayina kenan ina mahaifiyarka, amma har ka yi neman aure cikin nuna Furuci duk ban sani ba. Cikin munafurci, duk ban sani ba, wato kana da wata uwar da ta fi ni ko? Cikin sanyi ya ɗan ja jikin shi, ya matso da kanshi, ya ɗan ɗaura kan cinyarta tare da cire hular kanshi. Murya a sanyaye ya ce, "Ki min afuwa mami na, aure ne ya kama ni dole. Wallahi ba zan iya rayuwa ba mata ba. Ina da buƙatar mace a rayuwata, shi yasa mami na ɓoye miki na yi ba. Abba ne ya ce a bari sai abu ya tabbata. Sannan kuma kin sani annabinmu da kanshi ya ce, sallallahu alaihi wasallam, a suturta nema a bayyana samu." Duk falon shiru suka yi, duk kunya ta rufe su, shi ko a jikin shi. Haka Abba ya ta musu nasiha har suka fahimci illar da ke cikin hana shi yin aure. Shi kuwa Muhammad cikin raɗa ya matso gun Anti Raihana. A hankali ya ce, "Anti Raihana, ina matata? Ban ganta ba, hankali na ya bar jikina." Cikin sanyi ita ma ta bashi labarin halin da Khadija ke ciki. Lokaci ɗaya fuskar shi ta sauya. Shi da kanshi ya san yayi wa Khadija laifi, gashi bai son ɓacin ranta. Suna fita falo, kai tsaye cikin gida yayi. Aiko 'yan uwa da abokan wasa suka yi ca a kan shi suna, "Masha Allah, kaga yaro mai ƙamshin angwaye. Muhammad on top kenan, Allah ya sanya alkhairi ya bada zaman lafiya." Shi kuwa murmushi kawai yake ɗan yi tare da cewa amin. Ita kuwa tana jin shi ya shigo falon, anti ta tashi cikin jin jiri ta rufe ƙofar, sannan ta zame a wurin cikin jin tsanarsa a ranta. Anti Rayhana ta yi ta kiranta ta buɗe, ta ƙi fur. Cikin sanyi ya ce, "Anti Raihana, barta." Sai ya juya ya shiga ɗakin mami. A nan ma ƙannenta sun yi ta mai fatan alkhairi, yayin da wasu ke mai kallon ya ɗebo dala ba gammo. Ya fita ɗakin shi ya shige cikin ƙarfin hali ya jawo wayar shi, lambar ta ya tsura wa ido, sannan a hankali ya danna kira. Ita kuwa tana ɗaki ta yi kuka har ta gaji, ta koma ta kwanta cikin tsiyayar da ƙwalla. A hankali ta ji wayar tana ruri, ba ta ɗaga ba har sai da ta tsinke. Haka har kusan miss call biyar. Sannan ta ringa jin sautin shigar text message. A nan ne ta jawo wayar tana dubawa, ta tabbata shine kawai, ta saki kuka tare da cillar da wayar gefe. Haka ya ta tura mata text, haka ya ta tura mata text da kiranta, amma ta ƙi kulawa. Ita kuma ta ƙi buɗe ɗakin har sai da la'asar, sannan anti ta zo ta yi ta faɗa tana buɗewa. Anti ta shiga riƙe da phone ɗinta cikin faɗa ta ce, "Wai ke me yasa kike da taurin kai ne? Ya za a yi mijinki ya ta kiran ki ba za ki ɗaga ba har sai yayi ta kira na?" Miƙa mata wayar ta yi tare da cewa, "Gashi ki karɓa." Dole ta karɓa tana goge ƙwalla. A hankali ta sa kunne, cikin dashewar murya da rawar murya ta ce, "Salam." Shi kuwa jin muryar ta ya bashi tsoro. Cikin sanyi ya kuma kan three-seater ya zauna, cikin sanyi da yanayin lallashi ya ce, "Ki haƙuri matata, ki daina wahalar min da zuciyarki da jikinki, ki ji ƙaina, ki daina min asarar hawayenki, ki yi wa mijinki uzuri matata." Kuka mai cin rai ta kuma saki jin wai Muhammad ke kiranta matarsa, wai shi kuma mijinta. Shi kuwa kukan ya ƙara tuntsura shi. Bai ƙi a ce tana kusa da shi ba, da ya tabbatar zai tsaida kukan. Cikin lallashi ya ce, "Hayatina, ki min magana, ki bar kukan nan." Cikin kuka ganin anti ta shigo ta shiga toilet ta ce, "Allah ya isa na, kuma sai Allah ya saka min, ka cuce ni." Sai kuma ta katse kiran. Anti na fita ta ce, "Maza ke ma ki shiga ki yi wanka ki fito ki bar kukan nan dan ya ishe ni. Haba, mai zan ji da habaicin mami da ƙannenta ko da kukanki? Haba Khadija, ki tausaya min mana. Kin san dai bana son kukanki. Kalli Nabila, yarinya ƙarama, ita ma kin sa ta kuka har zazzaɓi ya rufe ta." A hankali dai ta sa ta dole ya je ta yi wanka. Tana fita ta samu su Anti Raihana da Fatima har da amarya, ita suke jira ta zo ta amso musu kayansu da ta karɓo musu jiya. Mami ce ta leƙo cikin faɗa ta ce, "Wai ko ba za a ba da kayan ba ne?" Cikin dashewar murya ta ce, "Ayya mami, kayan suna gun shi ne fa. Fatima ta karɓo mana." Baki Fatima ta taɓe cikin takaici ta ce, "Wallahi ba zan kuma zuwa ba. Na je kusan sau uku ya ce ba zai bayar ba. In mun damu ki je." Cikin cika da takaici ta ce, "To wallahi sai dai mu haƙura dan ba zan je ba." Anti ne ta ce, Har da wallahi ɗinki? To wallahi maza ki miƙe ki karɓo, kina ga tun ɗazu Amira ta shirya, ke kaɗai take jira. Duk wuri ya cika. Mamita ta kalle ta cikin faɗa ta ce, "Maza ki karɓo mana." Cikin zub da ƙwalla ta ce, "Ayya anti, kira shi ki ce Anti Raihana za ta zo ta karɓa." Jin tausayinta ya sa ta kira shi, yana ɗagawa sai cewa ya yi, "Anti Khadija ta karɓi muku abin ku mana." Haka ta sa dole suka sa ta ta fito ta nufi part ɗinsu. A falon ta tsaya cikin jin tsanarsa ta ce, "Ka fito ka ban kayan." Shi kuwa dama tun da ya ga tana zuwa ta window ya yi sauri ya fitar da nata cikin ɗinkunan, sannan ya fitar da sauran ya kira Fatima ta zo ta karɓa. So tana tsakiyar falon, shi kuma ya shigo falon ta bayanta. Jin motsin mutum a bayanta ya sa ta juyo da sauri, ganin shi ya sa ta yi sai hawaye shar. A ran take cewa yanzu ɗan yaron nan ne za a ce mijinta. Kanta ya nufa, ita ko ganin hakan ya sa ta riƙa ja baya ja baya har ta faɗa kan three-seater. A hankali ya zauna gefenta cikin tsira mata ido, ya sa hannu zai jawo ta, ta yi maza ta buge hannun. Ganin hakan ya sa cikin isa ya fusgo ta jikin shi, ya matso ta a ƙirjin cikin sauke numfashi ya tallabo kanta. Murya da jikin shi na rawa ya sa hannu ya Mu haɗu a episode 8.